Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, barka da warhaka.
Barka dai, Malam Abu Nusaiba. An wani lafiya?
Masha Allah. Lafiya ƙalau, ya Sheikh.
Sannu fa, yawwa.
Game da nasiha ko kuma raddi da kai wa wani malami a jihar Kano akan sallar da ya jagoranta ta 'yan siyasa za a ce.
Eh, na'am.
Wannan raddi ya jawo cece-kuce musamman a kafafen sada zumunta, har ma wasu suna ganin cewa malam ya ɗauki ɓangare a wannan raddi nasa.
Eh, naji, na'am.
Me malam zai ce game da wannan martani da su ɓangaren 'yan Kwankwasiyya suka fara yi akan nasihar da ya yi?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina salawatullahi wa salamuhu alaihi. Amma ba'adu. Malam Abu Nusaiba Rigasa.
Na'am ya Sheikh.
Kace wannan tsokaci da na yi ko raddi da na mayar wa malamin da ya yi wata sallah da rana kuma aka yi jami'a, aka yi huɗuba kamar Juma'a. Cewa ya jawo cece kuce har wasu suna ganin kamar wai na ɗauki ɓangare, ko haka ne?
Ƙwarai da gaske, haka ne ya Sheikh.
To, Malam Abu Nusaiba, ka san idan mutum bai san ka ba, zai iya nasabta maka komai.
Ƙwarai da gaske.
Sai yasa yana daga cikin babi na adalci. Kafin ka yi magana akan mutum a shaksiya tasa, ka san shi, ka san shi waye. Ka karance shi, ka karanci halayensa. Idan malami ne, ka riƙa bibiyansa kafin ka ce za ka mayar masa da raddi ko ka zarge shi da wani abu. To ina ganin waɗanda suka ce na ɗauki ɓangare, to gaskiyar magana ba su san ni ba, kuma sun ɗauki haƙƙina. Kuma ran tashin kiyama a zan nemi haƙƙina a gurinsu in ba tuba suka yi ba. Me yasa na ce ba su san ni ba kuma sun ɗauki haƙƙina? Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Duk wanda yake bibiya na, ka gane, kamar ɗalibai na da sauransu wanda suke bibiya na suka san tarihi na. Ni ba na ɗaukan ɓangare, musamman a siyasa. Idan ba a manta ba, lokacin da dab da za a yi zaɓe, ai na yi wata magana, na fito na dinga ƙalubalantar malamai, na ce don me akan wasu, akan siyasa, mutum da ya zo ya ɗauki ɓangare har yana ƙalubalantar ɗan uwansa, yana ci masa mutunci, yana mayar masa da raddi in dai akan siyasa ne. Har nake cewa ba laifi malami ya yi wani ra'ayin wani ɓangare na siyasa ko kuma ya goyi bayan wani ɗan takara, amma kada wannan ra'ayinsa na siyasa ya sa ya ci mutuncin wani malami ko mayar wani malami raddi kawai dan ya saɓa masa a wanda yake goyon baya ko ya saɓa masa a ra'ayinsa na siyasa. Ina jin kai ma ina jin za ka zama shaida na a huɗubobi da na yi kafin zaɓe.
Ƙwarai da gaske ya Sheikh.
Kuma abin da zai tabbatar da wannan magana tawa shine idan an ce na ɗauki ɓangare ne, misali kamar a ce na goyi bayan su Ganduje kenan ko? Haka ne? Wato na goyi bayan APC kenan ko?
Ka goyi bayan APC ƙwarai da gaske.
Haka ne? In ce iyakan magana kenan, ba haka za ta wuce ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba ta wuce haka ba.
Eh.
Yawwa. To ga wasu abubuwa da nake so in tabbatar, wanda duk mai adalci na san zai tabbatar da abin da na faɗa ɗin nan haka ne. A waye uban tafiya na ɓangaren shi Kwankwaso? Waye uban tafiya wannan ɓangaren? In ce Kwankwason ne.
Kwankwason ne.
In ce Kwankwaso ne. Haka ne?
Eh, na'am, shine ya Sheikh.
Yawwa. To akwai huɗuba da na yi kafin a yi zaɓe a kan mimbari, huɗuban kuma tana nan. Na ambaci na yaba wa shi Kwankwason kan wani abun alheri da ya yi. Na yabe shi kan cewan ya ɗauki ɗalibai da yawa ya tura ƙasashen waje sun je sun yi karatu, musamman ma 'ya'yan talakawa. Na ce ina ma 'yan siyasa da masu kuɗi su yi koyi da shi. Wannan ya tabbata a gurina lokacin da zan kai 'ya'yana Indiya, za mu tafi tare da su. Na zo airport na Kano, a nan na shiga jirgin sama, muka shiga da su, muka sauka a Lagos. A Lagos ma kuma a jirgi ɗaya za mu tafi da su. Sai na ga jajayen hula. Jajayen hula ne da lokacin ban san me jajayen hula yake nufi mu aka ce ai su ne magoyan ban Kwankwaso. Muka shiga da su jirgi daga Kano, muka sauka a Lagos.
Muka je, na ce kai, suke mun taɗi, suka ce ai Kwankwaso ne ya ɗauki nauyin su. Na ce kai, Allah ya saka masa alheri, yayi abin kirki. Idan inda ina cewa ina gaba da shi ne ko ina gaba da ɓangaren sa, dan yabe shi a mimbari kuma ɗalibansa ma zuwan yaba masa?
Gaskiya ba zai yi ba.
Sa'annan a Abuja, a ofishin embassy na India, lokacin da na je biza ma 'ya'yana a Abuja, aka ce min ga Kwankwaso can ya zo wajen ɗaliban da zai tura su ƙasashen waje karatu India. Takanas ta Kano na je na same shi, na gaishe shi, na gabatar masa da kaina. Na ce wannan abun alheri da kake yi, Allah ya saka maka, na tura 'ya'yan talakawa. Muka rabu da ni da shi. Shin idan har gaba nake da shi ko ina masa ƙiyayya, zan ma je inda yake? Ai shi bai san ni ba, bai kuma taɓa gani na ba. Ƴaƴana ne suka ce mu gashi can, na je kuma na gaishe shi, na yaba masa.
Gaskiya ne.
Na uku, ko mu ce na huɗu, ai da ya zo nan Bauchi, ai ya kira ni a waya shi Kwankwason. Mun kuma gaisa da ni da shi, har ma na masa nasiha shi Kwankwason. A nan Bauchi da ya zo. Ai wannan magana nake faɗa zai kai masa. Ya zo nan Bauchi, ya kira ni a waya, na amsa, muka yi gaisuwa ta arziki, har na masa nasiha. Shi Kwankwason ya san haka. Ta wajen ɗalibai na wanda suke goyon bayansa. Aka haɗa mu da shi. To, kaga wannan maganganu da suke faɗa babu adalci a ciki. Ni a tafiya na yadda nake, duk wanda ya yi ba daidai ba, ko ɗana ne, ko ma'aifina ne, ko ma'aifiyata ce, ko waye shi, zan fito in yi magana. In ta kai mayar masa da raddi, dan mayar masa. In ta nasiha ne, in yi masa. Amma kaga wanda bai san ni ba, sai ce na yi ne ko dan hasada, ko dan ɓangaranci, ko dan ina goyon bayan wani. Masu irin wannan magana ba su san ni ba, amma ran tashin kiyama za su yi bayani. Na taɓa faɗa kafin zaɓe, nake cewa a tafiyan Kwankwaso akwai waɗanda za su ɓata masa tafiya, waɗansu waɗanda suke sa rigar malanta, waɗanda ba malamai ba ne, suna fitowa suna cin mutuncin mutane. Na ce wallahi wannan za su hana Kwankwaso cin zaɓen shugaban ƙasa, za su zabge masa mutane kuma da yawa wanda suke yinsa. Abin da na faɗa sai ya tabbata. Kwankwaso duk siyasarsa bata fita Kano ba a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi, ba jiha ɗaya da ya ci. Domin ba yadda za a yi malamai suna da daraja, suna da kima, suna da magoya baya a jihohi na ko'ina, a sa waɗansu waɗanda suke jahilai ne suna sa rigar malanta, ko gemu wannan ba su iya ajiyewa, amma su fito suna cin mutuncin mutane. Kuma mai mutunci ɗin ya zo ya yi su, ya zo ya tafiya, kuma ga tafiyan dalilin tafiyan Kwankwason ya sa suke cin mutuncin mutane. Wannan sai da na faɗa, na ce wannan za su rage masa kima, za su rage masa magoya baya. Yanzu misali a ce maganar nan da na yi na nasiha ma waye Malam Dr. Sani Ashir, sai wani wanda ke iddiyayin malanta sai ya fito ya zage ni. To idan ya fito ya zage ni, me kake jin almajirai na, magoya baya na a duk ƙasar nan, me za su ɗauke shi, me za su ɗauki wannan tafiyan, me za su ɗauki tafiya ta Kwankwason? Kaga ba yadda za a yi almajirai na duk inda suke su ji an zage ni kuma su yi wannan tafiyan. To kaga wa ya jawo Kwankwaso asara? Waɗannan marasa tarbiyyan da ya saka, waɗanda ba san addini ba, amma suna sa rigar malanta suna cin mutuncin malamai, yana daga cikin abin da ya kawo Kwankwaso matsala a tafiyarsa. Mutane ne marasa tarbiyya, marasa kunya, za su ci mutuncin kowa, su ba malamai ba, su ɗauka su malamai ne. Yanzu ka ga mu ɗauki magana nan da na yi ta na mai da radiyo Dr. Ashir, Sani Ashir, cewa na yi wannan sallah da ka yi, aka zo aka yi mata raka'a biyu, aka yi karatun Fatiha a fili da sura, aka yi raka'a biyu, aka zo aka yi huɗuba da sunan a nemi cin nasara a wajen kotu ko shari'a. Na ce wannan sabon abu ne, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi, magabata ba san da wannan sallah ba. Har na ce in akwai a kawo mana, kuma har yanzu ba a kawo ba, sai ka fito ka zage ni. Me kai? Cewa na a kawo gurin. In ka je ka ce za ka kawo salatul haja, salatul haja ana mata jam'i ne? Ana mata huɗuba? Ana mata karatu a fili? Akan tara mutane? Kawo gurin. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujja in gaskiya kuke, kawo. Nace wannan sallar me sunanta?
Na ce Juma'a ne ake mata karatunta a fili, a yi fati, a yi sura, a yi mata huɗuba. Daga nan kuma sai ta sallar Idi guda biyu, da ta babba da ta karama, ana karatun Fatiha, a yi sura, a zo a yi huɗuba. Na ce salatul istisqa'i ta shayar da ruwa, ita ma ana sallah karatu a fili, a zo a yi mata huɗuba. Na ce na kusufi shamsu da kamar ma ana musu jam'i, amma a Malikiya ma sun ce ba a jam'i. Na ce iyakar su kenan sallar da ake musu jam'i a yi huɗuba. Ko salatul laili tahajjud ba a mata huɗuba. Wanda mutanen Saudi, wanda aka gashi nan a harami ma ana yi na masallacin manzo Allah na da ke Makka da Madina, kuma nan ba raka'a biyu ake ba, salati ne na tahajjudi ne. To wannan sallah ina da ka saka ta? To sai wani ya zo ya zage ni, yayi ta budun budun har ya gama, bai kawo aya ko hadisi, bai kawo magabata ba. Kaga wannan irin su ne suke bata tafiyan Kwankwaso, kuma ta sa Kwankwaso ba zai taɓa yin tasiri a siyasarsa ba, domin ba magoya ba da suke cin mutuncin malamai kamar magoya ban Kwankwaso, ko ya sani ko bai sani ba, wannan haka ne. Tare da cewa shi ɗin kansa akwai maganganun da yake yi wanda na cin mutuncin malamai ne. To kaga wannan ba inda zai je, ba inda zai je. In ka musu nasiha ba za su ji ba, su fito su zage ka. Saboda haka nan har yanzu ina kan bakana, wannan sallar da suka yi bid'a ce, bid'a ce, babu ta da asali. Akwai labarin da nake samu wai cewa su ma ɓangaren su Ganduje, wai su ma sun yi wannan sallah. To su ma sun yi bid'a, su ma sun yi bid'a, sun yi koyi da Dr. Sani Ashir a wannan bid'a. Kuma dama man sanna sunnatan sayyi'atan falahu ajr, sai falahu wuzruha wa wuzru man amala biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya sunnanta wata sunna mummuna yana da laifi aikin da ya da wanda ya koyi da shi. Haka nan wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa yana da lada, yana lada suka yi koyi da shi. To amma sunna na ta tabbata ba sunna ce manzon Allah ya yi, ba ana nufin ka je ka kirkiro bid'a ba. Ah, to hadisai suna cin karo ne, balle a ce wannan hadisi yayi karo da man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddu, wanda aikata wani sabon abu babu wani amayar masa, ko man ahdasa fi amrina haza ma laysa min fa huwa raddu, wanda ya farar da wani abu cikin addinin nan ba mu ce an mayar masa. Wancan ana nufin sunna ce aka manta da ita, aka yi barci akan ta, sai ka zo ka farfado ta, to kaman ka sunnanta ta ne, to kana da lada. Muka ce to wannan sallah da shi yayi ba sunna bace, balle a ce da an daina yin ta, yanzu ya zo ya farfado da ita. Nace hasali ma yanzu ya buɗe ƙofa ce ma 'yan siyasa, shi wannan malami, duk wanda zai je kotu sai tara mutane a filin Idi ko a filin stadium ko wani fili na wasa, ya ce bari ya sallar raka'a biyu, ya zo ya huɗu ba, ai addu'a. Wa nace kaga wannan ya buɗe ƙofar bidi'a. To kaga yanzu wannan abin da ya su ma wancan ɓangaren sun yi koyi da shi, duk sun zama 'yan bidi'a, duk bidi'a ce, ba ta da asali. Kuma bidi'a takan shiga wajen kaifiya ma. Me kaifiya? A ce abun gashi shari'a ta zo da shi, amma yadda ka zo ka yi shi sai saba ma yadda manzo Allah ya yi, bidi'a ta shiga. Haka nan adadi ma, idan ga wani abu sunna ta zo da shi, shari'a ta zo da shi, adadin ta saka, sai ka zo ka ƙara ko ka rage, ka yi bidi'a. Misali mu ce maka sallar Idi raka'a nawa ne? Raka'a biyu ne, sai ka zo ka ƙara uku, kaga adadi ya ƙaru, ka yi bidi'a. Ko kuma ka zo ka yi ta a ɓoye, kaga ko ka zo kai wani abin da bai ciki, manzo Allah bai koyar da shi ba, ka yi bid'a. Haka na az-zamanu wal waqt, bid'a tana shiga akan lokaci, takan shiga akan zamani. Ga lokacin da manzo Allah ya yi abu, ka zo kai naka daban. Misali aikin haji, aikin haji yakan fara ne, an san watannin aikin haji, sai ka zo kai aikin haji ka ba cikin wannan watannin ba, ka yi bid'a. Duk waɗannan malamai sun sani, wanda ba malami ba ba zai san wannan ba. Hai'a kawai bid'a tana shiga. So wannan sallah da aka yi ta bid'a ce, ba ta da asali. Imamu Malik bai san da ita ba, Imamu Shafi'i bai san da ita ba, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, dukkan magabatanmu ba wanda ya san da wannan sallah da irin wannan kaifiya din, ba wanda ya san da ita wannan kaifiya din, babu shi. Kuma duk tsiyar mutum bai sai kawo maka a littafi ba, sai dai zo ya ta kauce kauce, ya yi zage zage ko ya bakar magana tafi, amma dai a ilimi bai sai kawo ba a ilmance. To in dai haka ne ba zai kawo ilimi ba, ya je ya zagi. Zagin da kai ni ka rage min wani laifi ne, ka rage mini. So gaskiyar magana, idan ɓangaren su Ganduje su ma sun yi, to sun yi bid'a, sun yi bid'a, yawwa, sun yi abin da babu Qur'ani babu hadisi, yawwa. Kuma ba inda aka ce idan aka je kotu ka je ka tara mutane a filin Idi ko a kasuwa ko a tashi ko a filin ƙwallo ko a stadium ko wani guri, ka ce bari ka tara mutane kai sallah raka'a biyu, kai huɗu ba, kai kuma yi addu'a.
Har ma ka yabi waɗansu 'yan siyasa a wurin, har ma ka zagi wasu ma, ka yi musu mummunan addu'a. Babu wannan a musulunci, babu shi. To amma kaga wanda bai san ni ba zai ɗauka kamar na yi attacking ɗin wani ɓangare ne, har ya ce na ɗauki wani ɓangare kenan. Baka san ni ba. Yanzu dubi, bari in baka wasu misali na wane ne Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Gwamnan Adamawa Fintiri da suka tsaya da Binani, gwamnan Adamawa ɗan ina ne shi?
Gwamnan Adamawa ɗan PDP ne.
Gwamnan Adamawa wace siyasa yake yi?
Yana Eh, ƙwarai da gaske.
PDP. Haka ne? PDP ne ko?
Eh, PDP yake.
Haka ne?
Eh.
Binani me take yi? APC.
Tana APC, ƙwarai da gaske, haka ne.
Haka ne? To idan Binani APC take, ba a nan Kano ana ce kamar na ɗauki ɓangare ba kenan, na goyi bayan APC, in ce haka suka ɗauka a nan Kano, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske, haka ne.
To a Adamawa kuma fa da na zo na ƙalubalanci Binani yar APC cewa a musulunci bai halatta mace ta shugabanci ba. To nan ko me za su ce? Su 'yan Kwankwasiyya. In dai ɓangaranci nake ɗauka, ai da ya kamata in goyi bayan Binani a Adamawa tunda APC take. Amma me yasa duk ƙasar nan ba wanda ya yaƙi tafiyar ta kamana? Allah ya sani na yi saboda manzo Allah ya ce lan yublaha qaumun wallu amrahum imra'a, cewa duk mutanen da suka shugabantar da mace ba za su rabauta ba. Dalilin da yasa ne kenan. Yanzu na can Adamawa da su ce na faɗa ne don na yi ɓangaranci, ni ɗan PDP ne, da su faɗi haka?
A ina.
A nan Bauchin ma kuma da nake, ba ɗan PDP ne yake yaƙana ba, gwamnan Bauchi ba ɗan PDP ba ne, ce shi yake yaƙana ma kuma a nan. Ai inda haka ne ya kamata ni in ji haushi in yaƙi duk wani ɗan PDP, in yaƙi na Adamawan ma. Ko ba haka ba ne? Tunda ɗan PDP ne nan yake yaƙana har ya kai ni kurkuku wajen sau nawa. A kansa kuma na taɓa zuwa kurkuku ma, na taɓa zuwa DSS. Kaga wanda yake magana a kaina bai san ni waye ba, bai karance ni ba, sai ya je mun kasafi ya haɗu da Allah. In haka ne ya kamata ai tunda nan PDP ta shike sanadiyar tsare ni, to ya kamata a can ma in yaƙi Fintiri tunda ɗan PDP ne. Kuma ya kamata idan Kano na ɗauki wani ɓangare ne na goyi bayan APC, to akan Adama me yasa ban goyi bayan ta ba? Kaga waɗannan mutane ba su san ni ba, don haka yasa ba su mun adalci, su je su mun kazafi kuma za su haɗu da Allah. Yanzu ɗauki, bari in baka wani misali kuma wa kake Abu Nusaiba.
Na'am.
Kana ji na?
Ina jin ka ya Sheikh.
Ali Baba wadda ainihin SA ne, ina jin na Ganduje akan abin da ya shafi addini, haka ne?
Haka ne.
Lokacin Ganduje yana nan, haka ne? Ali Baba. Eh?
Eh, ƙwarai da gaske, haka ne ya Sheikh.
Ban fito na mayar masa raddi mai zafi ba lokacin da ya taɓa Daurawa. Daurawa kuma ɗan ɓangaren Kwankwaso ne? Ko ba haka kai ba?
Wannan haka yake.
Ya aka yi na goyi bayan Daurawa yana ɓangaren Kwankwaso, na kuma yi raddi ma Ali Baba yana ɓangaren su Ganduje APC, me yasa? A nan Kanan. Wai me yasa?
Gaskiya ne, wannan ya nuna cewa
Shi kansa Daurawan na zo na mayar masa da raddi a lokacin matsalar Abdul Jabbar, lokacin da a yi muƙabala. Shi kansa Daurawan wanda na mai da raddi a kansa saboda an ci mutuncinsa. Ali Baba ya yi maganganu na ɓatanci, har yake nuna bai yarda da ilimin Daurawa ba, har yake cewa tambayoyin ma da yake shi yake shirya ma kansa ƙarya ne. Ko ba haka kai ba ne a nan Kano? Amma duk waɗannan mutane da ba su da adalci suka ce wai na ɗauki ɓangare. Ɓangaren wa? Ni ɗan siyasa ne? Eh? Ni ɗan siyasa ne? Wai ni ɗan siyasa ne?
Na ya Sheikh.
To daga nan waɗannan mutane ba su san ni ba. Sai sa in mutum bai san ka ba kuma ya tashi maka ƙazafi. Sai sa kullum in za ka yi magana akan mutum a babin adalci ka karance shi waye. In baka karance shi ba, nemi na kusa da shi ka ce wane ɗin nan ya yake ne, ya yake ne, mai halinsa yake, ya tafiyarsa take, sai ka yi adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ce kada kiyayyen waɗansu mutane ko saɓani yake tsakaninku da waɗansu mutane ta sa ba ku musu adalci ba. Allah ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci. Adalci shine yake nuna mutum yana tsoron Allah. Ni ba ruwana da wani ɓangare na siyasa. Ni ba dan siyasa ba ne. Ni ba dan siyasa ba ne. Yawwa, amma zaɓe dai iya zuwa kuma a ce ga ra'ayin da na karkata. Wannan kowane ɗan ƙasa yana da wani haƙƙi. Kowane ɗan ƙasa yana da wani haƙƙi. Yawwa, a ce ga ra'ayin da ka karkata kuma ka zaɓe shi. Wannan shine, ba shi ke nuna ka zama ɗan siyasa ba. Duk wanda suke zaɓe 'yan siyasa ne. Amma in zaɓen ya zo za ka ga inda suka karkata kuma sun yi zaɓen, su ya ce musu 'yan siyasa. Ni ba ɗan siyasa ba ne. Ba ni da wani party, ko PDP ko NNPP ko APC ko APGA ko waye. Ni mutum nake duba.
Kawai shikenan, ba da wata fati guda ɗaya. Kuma ba wani mutum a duniyar nan ni da nake gaba da shi wai dan saboda gaba da shi yayi daidai in ce ba daidai ba. Wannan abu ne wanda ni ba ɗabi'a ta bace. Ai na dai baka misali, nace Ali Baba a nan Kano SA ne na Ganduje, amma na mayar masa raddi akan Daurawa saboda maganganun da ya faɗa ba su dace ba. Na zo Daurawa ma kansa na mayar masa raddi a lokacin da ake magana Abdul Jabbar, ana ƙoƙarin muƙabala, ya nuna kan bai son a yi muƙabala din. Nace muƙabalan tana da natija, a yi ta, shine abin da ya dace kenan. Duk wanda ya fito da sabon abu ana ganin sabo ne, a yi muƙabala da shi ne babi na adalci, kare ce an zalunce shi. Abin da na faɗa kenan. To ya aka yi Daurawa na sai har ma abin aka bashi na Hizba, shine komanda na Hizba a ɓangaren su Kwankwaso, ya aka yi shi na goyi ba su a lokacin. Kaga wato mutane ba su da adalci, sun mai da siyasa wani abu ne aka zo ka ci mutuncin wani. Na ce maka na taɓa faɗa, na ce wallahi abin da zai lalata tafiyan Kwankwaso shine waɗanda suka sa rigan malanta, su ba malamai ba ne, suna cin mutuncin malamai kuma suna cin mutuncin mutane, shine da hana ba zai je ko ina. Kuma ga abin da na faɗa yana tafiya din, shi yake tafiya. Ai bai da ka zo ka ce ka ci mutuncin malami, ka ce wai da ka samu nasara, ka ce ka shugabancin ƙasa da cin mutuncin mutane, ta ina? Sai ka yi batan bakatantan, baka can, baka can, baka can, baka can, sai ma ka rasa wurin zuwa ma, sai ma ka rasa wurin zuwa, saboda Allah bai albarkaci abun ba. Ana cin mutuncin bayan Allah. Ku ba hali a gaya muku gaskiya ku fito ku yi zagi, ba hali a muku nasiha ku zo ku ci mutunci, ba hali ku yi biɗa nuna muku biɗa ne. Ku kun iya komai, ba to ku ne ba ku da mafaɗi kenan. To ai wanda bai da mafaɗi yayi asara. Dole ka zama masu faɗa ma gaskiya ko mun ɗacinta, kuma mai faɗa ma gaskiya ko mun ɗacinta shine masoyinka, yana gaya ma don ka gyara ne. Amma su ba san haka ba. Kullum su fito su ci mutuncin wannan, su ci mutuncin wannan, su ci mutuncin wannan. Kuma shi uban tafiya ɗin, jagora ɗin, jagaban ya ƙi taka musu birki, yana ga kama abun kirki suke, alhali suna rage masa magoya baya. Yanzu na ce maka kamar ni yanzu raddin nan da na mayar wannan malami Dr. Sani Ashir, idan wani ya fito ya zage ni kuma dan goyon bayan Kwankwaso ne, to wallahi duk almajiri na da yake ƙasa na ba da taɓa yin Kwankwaso ba, ba da taɓa yi ba. Wa aka raga? Shi a siyasarsa shi aka raga. Amma da ya kwaɓe su cewa ku daina cin mutuncin mutane, ku daina zagin malamai, ku bar kowa da ra'ayinsa, shikenan. Amma su duk wanda bai su fito su ci mutuncinsa. So gaskiyar magana, ni ban ɗauki ɓangare ba. Wancan ɓangaren ma da suka yi sallah ɗin na wannan irin wannan kaifiya da su ma sun yi biɗa. Ɓangaren shi wane ne Ganduje ɗin sun yi biɗa. Wannan shine gaskiyar magana. In sun yi kamar yadda ake faɗa, sun yi biɗa. Kuma sun wannan biɗa sun yi koyi ne da Dr. Sani Ashir, kamar dama yadda na faɗa. Na ce ba abun mamaki ba ne yanzu wasu ma su yi koyi da shi, to gashi an fara. Kenan daga baya kuma a zo a maida ita sunna. Allah sauwaka.
Amin, amin ya Sheikh.
Allah sauwaka.
Amin.
Eh, me kake? Ina jin ka.
Eh, ya Sheikh, duk da dai wannan dai jawabi kana yi ne domin al'umma musulmi su ƙara fahimtar asalin abin da da'awarka ta ƙunsa, shine kana yi don Allah ne, gaskiya da gaskiya.
Yawwa.
Amma duk da haka dai akwai wani ƙalubale da aka ɗan jefo cewa wai ba za a ga wani karatu na littafi da malam ya sa ya sauke yana yawo a kafafen sada zumunta ko kuma a duniya ba da malam ne ya yi. Sai dai raddika.
Kace an ce wai ba wani karatu da na yi na wani littafi wanda yake a duniya gani?
Eh, aka gani. Na
Mai wannan maganan mai hankali ne ko kuma musulmi ne ke wannan magana? Ko musulmi ne ko mai hankali ne?
Shi dai wannan ɗaya daga cikin mabiya ɗarikar Kwankwasiyar da ya fito yana martani akan maganan da ka yi a bayan nan.
Amma ya ce ba za a gani ba?
Ya ce babu wani karatun malam sai Eh, babu, malam bai karantar da wani littafi ba da za a gani.
Littafi da na saka ni? Ni? To, kaga abin da nake faɗa ɗin kenan shine kaga ya tabbata.
Ƙwarai da gaske.
Idan mutum bai san ka ba, yayi magana a kanka, to ƙarshe ya zalunce ka, ya zalunci kansa. Ni ka ce ba littafin da na saka? Littafin Shehu Dan Fodiyo ma, irin su Wasiqatul Ikhwan da sauransu, guda 10 na saka daga farko har ƙarshe na sauke su a majalisi na. Ka tambayi duk wanda yake Bauchi ya sani. Ko littafin Dan Fodiyo ba littafi ba ne? Bulugul Maram daga farkon ta har ƙarshen ta sai da na ƙare ta. Ba littafi ba ne? Kitabut Tauhid daga farkon sa har ƙarshe sai da na ƙare shi. Sunanul Mahjura daga farkon sa har ƙarshe sai da na ƙare shi. Kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu da zaka sa wuƙa ko ka samu bindiga ka ce in faɗi littafan da na ƙare su na saka daga farko har ƙarshe daga dawana da Madina wajen shekara 30, wallahi tallahi ban san adadin su ba. Sai yasa da kai wannan magana ce mai wannan magana musulmi ne kuma yana da hankali ya ce ba littafi ɗaya da na saka na ƙare, mai hankali ne, musulmi ne. To irin wannan inda mai hankali ne ka gane wannan magana.
To sai ce to duk wanda in ɗalibi na ne ya wakilce ni su yi mubahala, su ce masa to Allah tsine mai ƙarya. In ya je ce amin, mala'iku su ce amin, sauran jama'a su ce amin, ya ga yadda zai kare da wannan ƙaryar da ya yi. Ba daidai ba ne in kana son ka kare wani abu sai kai ƙarya. Ba bukatan ƙarya, ba bukatan ƙarya. Yanzu nan Bauchi ba sai a masa dariya, an ga mahaukaci. Sai sa na ce maka shin mai wannan magana mahaukaci ne? Ya ce wai ni ba wa littafin da na saka daga farko har ƙarshe na kare. Kaga a nan yara mai su masa dariya, su ce wannan mahaukaci ne, ba cikin hankalinsa yake ba. Yasa na fara maka tambaya ce mai wannan magana mai hankali ne kuma musulmi ne? Abin da yasa na ce musulmi ne, saboda wanda ba musulmi ba kaga ba dai bibiya na ba, ba dai bi ni ba, balle ya san na karanta wannan littafi, bai san ban karanta wannan ba. Wanda shi ma bai san ma littafin musulunci ba, balle ya san an karance duka ko ba karance ba. Sai sa ne wannan tambaya nace musulmi ne? Kaga idan musulmi ne ai sai ya je YouTube. Ai akwai page da ake saka karatuttuka na ana ta sakowa. Ga ma karatu na da ake ta sakowa, tsohuwar ajiya, littafai ne duka. Kai hatta wannan abin da ma Ahkamul Jana'iz na Albani sai da na gama shi daga farko har ƙarshe. Adabu zifafi nasa ma daga farko har sai da na kare shi. Salatu tarawihi ma nasa daga farko har na ƙarshe sai da na kare. Sifatu salati na Bin Baz sai da na kare. Ahkamus sura na Bin Baz sai da na kare. Wallahi nace maka yanzu inda da ka samu wuka a wuya na kace in faɗi iya littafin da na fara su a majalisi na har ƙarshe na karantar da su, wallahi ban sani ba. Yasa nace maka wanda ya ce wai ba wani karatun da na yi na littafi na saka, sai nace, yasa nace maka mai hankali ne ko a kuma musulmi ne? Kaga mai hankali ne ba zai wannan magana ba. In musulmi ne kuma ba zai wannan magana ba, saboda ai dai bibiye ne ji. Amma in arne ne to kaga ba zai bibiye ni ba, bai ma san sunan littafin ba, balle ya san ko na karanta ko na gama. In mahaukaci ne ma ba zai san na yi na gama ba. Saboda haka irin wannan magana magana ce ta hauka, ta rashin abun faɗa, ake kazafi da sharri. Kuma irin wanda suke lalata tafiyan yan siyasa. Ka ɗauki kudugun makaryaci wanda gemu wanda ya gagare shi ajiyewa, kuma shine zai magana addini, fiskarsa kamar mace. Allah ya yi maka da gemu kaki, wanda duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa wanda ya aske gemu fasiki ne. Imamu Malik yana ciki, Abu Hanifa yana ciki, Imam Ahmad yana ciki, Ahmad bin Hanbal yana ciki. Wallahi duk sun yi ittifaki wanda ya aske gemu fasiki ne in ya fito masa, in yana da shi. To kuma wannan shine aka zo har ka saurare shi in yayi magana, fasiki. Allah sauwaka, Allah sauwaka, Allah sauwaka.
Amin, amin.
Da haka Malam Abu Nusaiba, wannan magana shirme ne, hayaniya ne kawai, ba ta ilimi ba ne. Yawa, ba ta ilimi ba ne.
Na ce ɗaliban malam da masu bibiyan karatunsa sun san da'awar malam da abubuwan da ta ƙunsa. Za mu so malam ya ɗan ƙara takaitaccen bayani game da kaifi ɗaya da yake kai da kuma meye da'awarsa ma ta ƙunsa a taƙaice ɗan mutane su
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi ɗalibai na da wanda suke biyayya na sun san yadda da'awa na ta fuskanta. Da'awa na abin da take kira shine tsantsa zuwa ga tauhidi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai sa duk wanda ya saba musu sai na mai masa da raddi. Raddin da nake maiwa shine har waɗansu suke ɗauka ai malam bai da wani aiki sai raddi. A iban da aiki mana sai raddi. In bari a saba tauhidi a kawo shirka, in bari a kawo bid'a, a bar sunna. Me yasa kaga kwanan nan ma wani ma wanda yana iddiyayin a cikin mu yake da ya taba sunna din yayi ƙoƙari ya tabbatar da carbi, na mayar masa da raddi? Ai aikin magabatan mu kenan, mai da raddi, ba za mu bari a bata ba. Shi wannan Dr. Sani Ashiru, me yasa mai masa da raddi? Ai yana iddiyayin shi Ahlus sunna ne, amma ya kai na mayar masa da raddi saboda ya zo da wani abu sabanin sunna. Ni kuma duk da ya zo da abu sabanin sunna zan kalubalci da masa raddi. Ai mu aikin mu kenan, kare tauhidi, kare sunna, fada da bid'a, fada da shirka, kowaye kuwa ya zo da shi. Saboda haka nan duk ɗalibai na sun san tafiyan da nake, alkitabu was sunna, alquran wal hadith, iyakarsa kenan. Ba da wani shehi da nake bautansa ko wani wali da nake bautansa ko wani shugaban ƙungiya da nake karɓar umarninsa, wallahi wannan babu. Tsakani da Allah nake, kuma Allah ya sani. Yawwa, Allah ya sani, shi yake kallon zuciyar mutum, kuma ya alama kha'inatul ayuni wa ma tukfi sudur. Kyafta da idanun kai ma Allah ya sani, ya kuma san abin da ke zuciyarka. Yawwa, aiki na kare sunna da kare tauhidi, a biya ma Allah haƙƙinsa. Me yasa ma ni kurkukun da aka yi ne ba kan tauhidin ba ne? Da aka ɗauki haƙƙin Allah aka biya manzon Allah, aka saba ma iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'inu, kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimako, aka ce wai ana neman taimakon manzon Allah ma.
Bayan manzo Allah shi da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah, wa iza sa'anta fasta'in billah, in da ka nemi agaji nema wurin Allah. Sahabbai suka zo wajen manzo Allah suna neman ya musu agaji, ya tsare su daga wani munafiki yana cutar da su. Sai manzo Allah ya ce innahu la yustaghathu bihi bi innahu la yustaghasu bi wa inna ma yustaghasu billah. Yace ni ba a neman agaji na, da Allah ake neman agaji, ba a neman gudumawa na, da Allah nake neman gudumawa, ake neman gudumawa, ku nemi gudumawa Allah. Wanda aka ji a bakin manzon Allah shine kuma yanzu a zo ana neman gudumawa manzon Allah. Yanzu wani nan wani mulhidi a Jos cewa yake yi duk wata siffa ta Allah wai ya biyo manzon Allah, sai siffa ɗaya ne kawai, wai suna ɗaya ne da a fahimta wai ta dafa shine Allah bai biyo manzon Allah ba, shine sunan Allah Allah. To kwanan nan sai dawo ya ce ai ya gano din ma Allah din ma ya biyo manzon Allah, don haka da ake kiran cewa manzon Allah shi ma Allah ne. Yace kuma sama da ƙasa wallahi ya ce manzon Allah ke riƙe da su. Yace kuma tasarrufi duk abin da ake a duniya na manzon Allah shi ke tasarrufi. Yanzu in ba kafiri ba wani wannan magana? In ba kafiri ba ka ɗauki aikin Allah ka biyo manzon Allah, ka ɗauki siffofin Allah ka biyo manzon Allah, kuma wai ka ce kai musulmi ne kana dungure. Wannan in ba mu yaƙe shi muka mai masa raddi ba, mu ma sai Allah ya kama mu. Sau nawa Allah ya kira manzon Allah bawa a cikin Qur'ani? Innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakunu alaihi labada. Yace lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah ya tsaya, waye bawan Allah? Manzon Allah. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Sarki ya tabbata ma Allah da ya tafiyar da bawansa. Waye bawa din? Manzon Allah. A Qur'ani sau nawa Allah ya kira manzon Allah bawa? Amma yanzu gashi wannan suna cewa shi ma Allah ne. Muka yi shiru da wannan aqidan, wallahi sai Allah ya kama mu. So da hakan nan da'awa ta duk wanda ya sani alkitabu was sunna, Qur'ani, hadisi, tauhidi, sunna, abin da yake tafiya kenan. Sai yasa kake ganin shi wannan jahili din, marar ilimi din da yake magana cewa raddi raddi, su ina ruwansu? Sun an taba Allah ba ruwansu, in an taba sunna ba ruwansu, in an taba dan siyasa shine suke haushi. Inda su ma suna mai da raddi, su ma da abin da suka gaya musu shi da aka gaya musu, a ce ai ku kullun raddi, kullun raddi. To su ba ruwansu. In kaga sun fito sai da jar hula su zagi wancan, su ci mutuncin wannan. Amma da ka ci mutuncin sunna ba za su yi magana ba, da za ka ɗauki siffan Allah ka ma wani ba za su yi magana ba. To ai dole a samu bambanci tsakanin ni da ku. Dole ku ce kullun raddi. Dama raddi ne mana, ai Qur'ani ma gaba ɗayansa raddi ne. Ya mai da raddi wa munafukai, ya mai wa mushrikai, ya mai wa zindiƙai, ya bar suratul munafiqun ma sukutun ta sauka tana mai da raddi ne wa munafukai. Ta faɗi siffofin da halin ta mai musu raddi. Yahudawa a mayar musu, Kirista a mayar musu, wanda bai da addini ba a mayar musu. Haka Qur'ani yake. Sai ka ji yasa kaji ake cewa manzo Allah kul kaza, kul kace kaza, kul kace kaza, kul kace kaza, yana mai da raddi. Sai da da mai da raddi ai aikin mu'minai ne. Ba za mu bari a ɓata wannan addinin ba da sunan siyasa ko da sunan wata ɗariƙa ko da sunan wata ƙungiya, ba za mu bari ba. Kuma da haka muke so mu mutu mu haɗu da Allah. Zagi ka je kai ta yi, sharri ka je kai ta yi, kazafi ka je kai ta yi, za mu tsaya gaban Allah da ni da kai. Yau mutum sara'ir, ranar da asirai zai bayyana. Ba yanzu ka samu kan shafi zaka shiga ka zage mu ba, to ranar babu shafin, daga kai sai aikinka, kuma gabanka za su yi magana. Bakin nan da ka buɗe baki kai zagi da shi zai yi magana. Yawwa, amma mu ba mu ci mutuncin kowa ba, amma gaskiya kan karar shi mun faɗa. Saboda hakan nan malam Rigasa, malam Abu Nusaiba Rigasa.
Na'am ya Sheikh.
Siffan da'awa ta alkitabu was sunna ala manhajin salaf, a bisa fahimtar magabata, iyakar ta kenan. Ba wata ƙungiyar da nake tutiya da ita, ba wata siyasa da nake tutiya da ita, ba wani ƙato da nake tutiya da shi. Alallahi tawakkaltu, ga Allah na dogara. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Wannan shine a taƙaice. Yawa, ni nan in ka bani dama abin da zan rufe da shi.
Na'am ya Sheikh.
Shine ina nasiha wa mutane su ji tsoron Allah in za su yi magana akan mutum, kafin ka yi magana ka bincike shi. Hanyar bincikensa kuma akwai makwabtansa, akwai ƴan uwansa, akwai ɗalibansa, akwai wanda suke sauraron sa. Ka tambaya waye shi inda ka yi magana a kansa, in ma har kana so ka yi magana a kansa. Yawwa, balle ma magana kan gundarin mutum ma ai bai taso ba, ai magana ce ta ilimi. Yanzu shi waye Dr. Sani Ashir, na yi magana kan shaksiyarsa, na yi magana shi waye, ya karantarwarsa take, ya yi kaza, ya yi kaza. Abin da doron abin da ya na bidiya shi na je kai. Sai kuma abin da yake zahiri cewa yana idiya shi Ahlus sunna ne. Ba na buƙatar wani bincike akan wannan. Ba na zo ne, ba na masa sharri ba ne, ba na masa kazafi ba ne, ba ina so in bace shi ba ne, balle je nemi wani abu akai. Amma ni nasiha nake, in har kana so ka yi magana a mutum, kana so ka taɓa shaksiyarsa, ka faɗi halinsa, to akwai buƙatar ka yi bincike a kansa. Kuma binciken ba na mutum ɗaya ba, ka bi hanyoyin da ake bincike. Yana da ɗalibai, yana da ƴan uwa.
Yana da abokai, yana da makwabta, yana da zumala a nasa, mate ɗinsa, duk wanda ka tambaya. Don kar ka zo ka yi rajaman bilgaibi, kana faɗa abin da upside down, baka san abin da kake faɗa ba. Yawwa. Saboda haka nan, abu na biyu da nake son ƙara jan hankalin mutane, kullum idan mutane biyu suke saɓani akan matsala, ɗaya yana mai da ɗaya raddi ko ɗaya mai wani raddi, sai ka dubi doron abun me ake magana a kai ne. Shin wa yake da hujja, wa yake dalili? Yanzu ɗauki matsalar da muke magana, ka zo ka yi sallah raka'a biyu, ka yi fatiha a bayyane, ka yi sura a bayyane, ka yi ruku'i, ka yi sujada, ka yi raka'a biyu. Bayan ka gama ka zo ka yi huɗuba. Bayan ka yi huɗuba kuma za a watsa da addu'a. Aka ce wannan ba sunna ba ne, ba shari'a ba ne, baya daga cikin sallolin da aka ce a mata irin wannan kaifiya. Kaga abin da ya kamata a matsayinka na mai hankali, sai ka ga, to shin wannan din akwai shi? Akwai shi? Kai kana iya bugawa ma ka tambayi shi wanda aka masa nasiha din, ko wanda ya fito ya mai da raddi ya ce ba ka ce, to wani ba mu hujja mana, ai ga abin da aka ce, ka kawo littafi, ba ka je ka kawo hadisin da ba haka fahimtarsa yake ba, ba haka ma'anarsa take ba, ka karkatar da shi, ka yi masa penal beating, ka karkata shi zuwa ga son zuciyanka don ka mai da raddi. Wannan fasadun ne fil ardi ba da islahiha. Wannan barna ne a ban ƙasa, barna ne a ban ƙasa. Ka lankwasa hadisi zuwa ga siyasarka, zuwa ga goyon bayan wani, zuwa don ka ci mutuncin wani. Wannan ba daidai ba ne. Salatul haja ma'rufatun inda ulama, ma'rufatun, an san salatul haja, an san salatul haja. Akwai sunnatul wudu'i ma da ake yi in kai alola, kai sallar nafila raka'a biyu. Abu Hurairah yana haka, magabata suna haka. Kai wannan nafila ne don alolan da kai. Akwai tahiyatul masjidi, in ka shigo masallaci kafin ka zauna, dai ba wata sallah ta ba ka yi su duk ga sunan. Salatul duha gashi nan a sananne ne, an riga an sani. Salatul duha an sani. Salatul istikhara wanda aka bai ma Allah zabi, maza ce kai raka'a biyu ka karanta abin da duk wannan gashi nan an sani, sananne ne, ba ji a tsakanin malamai. Salatul istisqa an sani, kusuful kamari an sani, idai ne an sani, salatul juma'a an sani, tahajjudi an sani, ga suna a littafi. Baya buƙatar wani tawili ma, bai buƙatar wani penal beating, a fili ne gashi nan physically. Amma wannan kai tun da aka haife ka, kawai tambaye ka ma al'ada ma, tun da haife ka taɓa ganin wannan sallah a Kano? Ka taɓa ganin ta? A ce ga wata sunna tun aihuwanka ba ga wanda irin ta ba, sai a zamanin ku. Wato ba a gano ta ba kenan, yanzu kai ka zo ka gano ta ko? Duk iyayenku da kakanninku da suka wuce kuma matsaloli sun sha taso musu, an yi faɗan Mai Tatsine a Kano, ko ba yi ba ne? To me yasa ba ja kai wannan salatul hajja ba? Kadan Mai Tatsine ai matsala ce, ta yi magana zuwa wannan shari'a din ma, mutane dubu nawa kashe, an yi wannan lokacin Rimi da aka yi kone-kone a Kano, har aka kashe wani ɗan Bauchin mu, Dr. Bala. Kano kamar ta hargitse, an yi wannan, ai fitina ce. To sai kan siyasa. Mutane ku ji tsoron Allah, za ku tsaya gaban Allah, za ta tambaye ku. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Za a tambaye ka abin da kake faɗa, sai an tambaye ka gaban Allah. Kar ka ɗauka lahira kamar duniya ne, ka zo kawai a sama kyamara ka faɗi abin da ka ga dama ka tafi. Can dukan tsiya za ka sha, ka tafi wuta kuma. Yawwa. Duniya da ka faɗi abin da ka ga dama saboda ka sha iska, oxygen, ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so, lafiyanka kalau. Da ka bari ka yi wa kowa kazafi, ka shiga rigar malanta, kai ba malami ba, baka san komai ba addinin, baka san komai ba, baka san gabar ɗinsa, baka san yammansa ba. Bid'a ta cika ka, bid'a ta ɓata ka, baka san me sunna ba. Kai ne zaka yi magana kan addini? Baka san me sunna, baka san me ba sunna ba, kai ne zaka yi magana? Ka ce me kuma? Akwai buƙatar ka tafi makaranta ne, makarantar kuma ka samu malaman sunna wanda suka san addini, suka san meye manzo Allah ya rayu akai, me ya rasu akai, ka san me sahabbai suka rayu akai, me suka mutu akai. Sai ka zo ka yi magana. In yan siyasa kake bi, kai ta bin su, amma ka daina sa rigar malanta, ya yi maka. Yawwa. Irin waɗannan ne ma sukan kare a banza, su kare cikin fan bakin su, su ci mutuncin mutane, a zo a gama raba mukami ma a mai da su shara. Saboda Allah bai sa albarka a bakin su ba, bai sa albarka abin da suka yi ba, sun tashi a tutan babu. Ba duniyan, ba lahiran, ba tsuntsu ba tarko. To me amfanin wannan? Ai amfanin zunubi romo. To kai kai zunubin ma baka samu roman ba. Kai zunubin baka samu roman ba.
Sai da Hausawa suke cewa amfanin zunubi romo. To kai kai zunubin ma, ka ci mutuncin wancan, ka zagi wancan, ka markuɗa aya, ka markuɗa hadisi zuwa ga son zuciyarka, duk ka zo ka tafi a banza. Me ka karu da shi? Ba duniya ba lahira, ba tsuntsu ba tarko. Kai, Allah sawwaka. Malam Abu Rigasa, wannan shine dan tambihi da zan yi a ƙarshe. Sai in ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai karo na biyu ko na gaba.
To muna godiya, Sheikh.
Amin, yawa.